أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna huɗu ne a 21 ga watan huɗu, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da shi daga watan 12 shekara 2020, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Tambihu Ulil Albab na babban malami Malam Habibu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah kuma ya tsare shi. A wannan ita ce zama ta ainihin wato 11 ko? Kafin mu shiga cikin zama na 11, kamar yadda na faɗa cewa akwai baiwar Allah, wato Binta, Malama Binta Usman Musawa, ta turo da kuɗaɗe tana tawassuli da su. Akwai buƙatu da take da shi da kuma ɗanta. To muna roƙon Allah, Allah ya san buƙatunku, abin ma da baku nema a gurinsa ba Allah ya yi muku don tsarkin sunayensa. A malam ya ce ba da sufiya, wasu daga cikin sufaye, ta ataqidu anna hunaka abdalan, suna ƙudurce cewa akwai abdalu, wanda a baya duk mun yi ta'arifin wasu daga ciki da su abdalu, su aqtabu, sun rafa rafu, sai ka ce aljanu ya rafa rafu. Wa aqtaban da qutubai, wanda zai bayani akan qutubi ya ce a duba shafi na 83 da shafi na 85. Wa auliya da kuma waliyai, sallama Allahu ilaihim, Allah ya miƙa musu tasrifal umuri, jujjuya al'amara, wa tadbiraha, da kuma gudanar da ita. Wallahi wannan aƙidar akwai ta kudubi, shi yasa zaka ji wani Allah yana Allah dan kuɗa ba'u, dan nujaba'u, dan kaza, dan kaza, dan kaza. To su suke da ƙuduri akan wa'annan wato rafe-rafe din. Bari to shine malam yake cewa wallahu ya haki, Allah yana hikaito jawabal mushrikina, jawabin mushrikai, shine yas'aluna lokacin da ake tambaye su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kulka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Tambaya ce, wane ne wanda yake jujjuya al'amar, yake muku arziki a sama ko a ƙasa? Wane ne wanda ya saye muku arziki a sama ko a ƙasa? Ba wanda ya saye muku arziki, ya ba ku arziki daga sama ko a ƙasa. Shine wani ya ce a gashi Allah ya ce farzuquhum minhu, wai Allah ya ce in ba ya za a ce kuma farzuquhum minhu. Kaga na ce to kaga yanzu ba magana kake ta karatu ba, akwai shirme a ciki ko? To arrizqu, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa arziki shi kaɗai yake iya ba ɗan adam arziki, dan arziki na wajensa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce faftahu inda Allahin rizqa wa abuduhu washkuru la, sai ce ilaihi turja'un. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ba ɗan adam ainihin wato arziki, saboda taskar arzikin tana wajensa. Wannan yasa ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatar rabbi, inda ɗan adam ne ya damƙi taskar arziki a hannunsa take, Allah ya ce idan la amsaktum, da kun riƙe ta khashiyatal infaqi, saboda jin tsoron talauci. Saboda wakana insani katura, daga jin katura ko ka san muguwar bakar ruwa ce kwa, ko baka san larabcin ba katura, ka san ko cewa wannan larabci ne na tashin ainihin wato hankali. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki gurare da yawa. Yanzu menene dalilin da yasa a Suratu Qaf sai da ya ja hankalin mutane tukunna kafin yi magana da su? Ba Allah madaukakin sarki ya faɗa ba lokacin da ya ce sun ƙaryata Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Sun ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu. Allah ya ce suna cikin al'amari na rudu da hayaniya. Sai ya ce afalam yanzuru, amma me yasa ba za su yi dubi ba, ila sama'i, zuwa ga sama, kaifa banainaha, yadda muka gina ta, inji Allah. Su duba mana su gani da kyau. Wa zayyanaha, muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj. Ba wanda ya taba ganin sama tana da huji. Da haka alfarju fil lugha shine as-saqbu, kafa, shine wa ma laha min furuj. Da haka a larabci ana cewa gaban mace farji, ana cewa gaban namiji farji. Wa ma laha min furuj, ba ta da wani huda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine shiququn wa futukin. Sannan bayan da ya faɗi wannan sai ya ce wal arda madadnaha, ga ƙasa nan mun shimfiɗa ta, wa alƙaina fiha rawasiya, maka kawo manya-manyan duwatsu maka kafa a cikinta. Sannan wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, muka fitar da kowane irin tsiri mai banƙaye a cikinta. Bayan da ya faɗi wannan, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara cewa tafsiratan, wannan saboda basirantarwa, sannan wa zikira, da kuma tunatarwa, li kulli abdin munib, ga duk wani bawa wanda yake muz'inin li rabbihi aw raji'in ilayhi, wanda zai jawo ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yayi haka. Da Allah Maɗaukakin sarki ya gama, sannan ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, muka saukar muku da ruwa daga sama mai albarka. Fa ambatna bihi jannatin, muka tsirar da wannan gonaki, wa habba, da ƙwaya, alhasid, wanda ake girbewa, wa habba alhasid. Sannan Allah ya ce wan nakhla basiqatin, sannan ga ainihin wato dabinai, basiqatin shine tiwalan aw hawamil, waɗanda suke dogaye ko suke ɗauke da ainihin wato nono, shine wan nakhla basiqatin laha tal'un nadi. Sannan da ya gama sai ce rizqan lil ibad, wannan Allah yayi ne saboda arziki ga bayi. Kun ga rizqan arziki ne Allah yayi, shi ke yin arzikin, yayi shi ne saboda bayi. Sai ce wa ahyayna bihi baldatan maita, sannan wannan ruwan da muke saukarwa muka rayar da ƙasa wacce ta mutu. Allah sai ya ce kazalikal khuruj. To yadda kaga ka je ka zuba iri matacci a ƙasa, Allah ya rayar da shi, to haka za ka mutu kuma Allah ya tashe ka. Shi yasa ya ce kazalikal khuruj. Da haka daga nan ya ci gaba da magana cewa samudawa sun ƙaryata. Shi yasa yana gama sai ce afa ayina bil khalqil awwal, lokacin da za mu yi halitta ta farko shin mun gajiya ne? A'a, Allah bai gajiya ba, dan adam ne kawai yake cikin ruɗu. To shi yasa Allah ya ce a tambaye su a nan wajen, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, a sama ko ƙasa waye isa ya kawo muku arziki? Sannan an man yamliku sam'a wal absara, wane ne wanda i mallaki ji da gani da ɗan adam yake? Saboda ba ido ba ne wallahi ke gani, ido ala ne na gani, dan akwai wanda ka san suna da idon amma ba sa gani. Ka gani? Saboda wanda ke cewa a ganin ya hana su ganin, sai ya ba da idon ƙuru-ƙuru, gashi kana kallo duk abin da kake da shi na dizainin idon akwai, amma wanda ke cewa a ganin ya ɗauke ganin ya hana. Shine an manyan yamliku sam'a wal absara, wa yake mallakan ji, wa yake mallakan gani? Yanzu duk kurman da ka sani ka same shi yana da kunnin irin naka, amma wanda ke cewa a jin ya hana shi ji. Kuma lokaci ɗaya idan Allah ya ga dama saboda wani dalili sai ya sake dawo masa da ainihin wato jin. Allah yana iya yin kowanne a duk lokacin da ainihin wato ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin wato yi duk lokacin da ya ga dama. Sannan yake cewa wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne wanda ya isa ya fitar da rayayi daga cikin matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, wane ne wanda kuma ya isa ya fitar da wato matacce daga jikin mai rai? Wasu suka ce akan zahirinsa, ko kuwa yanzu ba mun buga misali da shuka ba, matacciya ce, sai Allah ya fitar da abu mai rai daga cikinta.
Sannan ita ma mai ran haka Allah zai sake kashe ta. Wa yake iya yin wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa ke iya yin wannan? Allah ne kaɗai ke yin wannan, shi shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. To wannan wasu sun ce akan zahirinsa, suka ce a ba akan zahirinsa ba. Waye alhayyu a nan wajen? Shine musulmi. Waye almayyitu? Kafiri. Wa yake da iko kaga mutum lambar kirki ta ɗaya, kaga mutanen banza sun fita daga jikinsa? Allah. Wa yake da iko kaga mutum lamba ta ƙarshe wajen lalacewa, kaga mutumin kirki ya fita daga jikinsa? Allah. Shi yasa aka samu Annabi Nuhu lamba ta ɗaya wajen nagarta ga Allah, sai Allah ya fitar da mutumin banza cikin ɗansa. Shine wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Wane ne wanda ya isa ya fitar daga matacce daga jikin mai rai, sannan ya fitar da mai rai daga ainihin wato jikin matacce? Wane ne wanda ya isa ya ainihin wato yi wannan? Wane ne? Allah ne subhanahu wa ta'ala kaɗai ke wannan. Dan ya kwatanta arni da matacce, ya ce afa man kana maitan fa ahyayna, yanzu wanda yake matacce ne muka raya shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sa masa haske yana tafiya da shi a cikin, ai ba zai zama daidai da wanda suke tafiya a cikin duhu ba, ba za su zama ɗaya ba. To waye yake yin wannan? Sannan ka ga mutum lamba ta ɗaya wajen lalacewa, kaga Allah ya fitar da mutumin kirki cikin zuri'arsa. Allah ne kaɗai ke yin wannan. To shi yasa sai yake cewa wa man yudabbiru al-amr, wa kuma yake jujjuya al'amara. Allah ya ce faqul fa sayaquluna Allah, da sannan sai maka Allah ne. Allah ya ce to kul, ka ce musu faqul afala tattaqun. To me yasa shi wannan Allah da kuka san shi ke yin wannan aikin ba za ku ji tsoron sa ba, shi shi kadai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ya maimaita ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, sai ce yudabbiru al-amra. Allah shi yake jujjuya al'amari min as-sama'i, ko yudabbiru al-amra, Allah shi yake jujjuya al'amara. Ya ce ma min shafi'in illa min ba'd idni dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Sannan Allah madaukakin sarki haka ya ƙara faɗa wannan a cikin suratu Yunus, wannan ayat take. Sannan Allah ya ƙara faɗa a suratul Ra'd cewa Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Sai ta yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati, shi yake jujjuya al'amara sannan yake bayanin ayoyi daki-daki, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Sannan Allah madaukakin sarki haka ya faɗa a cikin suratul Sajada, ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi. To Allah yana faɗa maka shi yake tadbirin al'amara daga sama zuwa, sai ya zo a ce maka ga wani kuɗi, ai ta maka wata lissafi na iska. Bari wannan Allah ya sa wannan abin yi ƙara. Akwai wani abu ya kamata ba tashe shi yanzu nan, da ka ji wani yana ta bayani. Akwai fa inda zan zo fa zaka ji zan kunna wani abu. Akwai wanda zaka wannan Inyas ɗin fa in ka ji suna faɗa ba, ana taro ana kiran Inyas, billahi lazi suna faɗa ne da itiƙadin cewa in ana yi rahama na sauka a gurin. Akwai wani a cikin su na ji ya jinyo wani hadisi, na rasa sanin inda hadisin yake cikin littattafan hadisi, wai bi zikiri salihi na tatanazzalu ko khairati ne ko barakat ne, kuma ya ce qala rasulullahi. To ban sani ba ko yana cikin sababbin ilimin maka da annabi ya zo da shi, wallahu a'lam. In ma hadisin akwai shi ya tabbata, ai zai zamanto ba wai su a salihan a ambace su ba, a'a, su salihan su ambaci ba, Allah shi ke sa rahama ta sauka a guri. Ba wai kuma salihin da ake magana wanda kai ka naɗa salihin ne ko wanda Allah ya naɗa shi ake magana ai. To haka suke magana. Wallahi na ji wannan wani yana faɗa a cikin su, duk inda ka ji ana maganin Inyas nan Inyas, to wata rahama ce take sauka a gurin, shi yasa ake kiran Inyas a wannan suke kiran Inyas. Dan an yi magana ne an ce me yasa shi ake cewa shi wannan Radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bari mu sa wannan muji wannan me yake cewa.
Kuma wa ba zai fita daga duniya ba Tijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا دفنوه
Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani,
وذهبوا الناس، قال الرسول الشيخ: أنا وخلفاء أربعة
ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan,
ننوب عنك في قبرك الميت
mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا حضره ملكين وسأل.
To
Duk sanda ka gansu cikin jama'a da Shehu Tijjani mutum
Waliyai bayin Allah.
wannan shi mun saba kunna shi. Na so a ce a kwamfutan nan muka sa shi ta yadda zai ƙara, amma ba mamaki mu dawo da shi gobe.
Hukuma. Da Shehu Ibrahim ya sauko cikin mota, shi ya ce ma yaron, yaro ka tashi da izini na ni Shehu Ibrahim ne. Allah ya ce yana da waliyai bayin Allah. Ke menene naka?
Shehu Tijjani tarika ya lamunce mishi ne kamar tarika ga da na baka daga yau ka zama dan aljanna, da kai da uwayenka, uwanka da ubanka, da matanka da yaranka, yayan susun da kuma surkinka da surkuwanka, na lamunce muku shiga aljanna ba hisabi.
Shi ya gani. Duk wanda ya gansu dan aljanna. Wannan farin.
Innal ladina tad'una min duni. To wannan yana daga cikin kwakyariyar mutanen nan. Wai wannan to yanzu dai suna karyata cewa wannan karamomin da ake jingina shi Ibrahim din na ƙarya ne. To tunda sun fara korewa ai kaga za a zauna lafiya ko? To wannan yana ciki. Da haka wannan aqtabu din da auliya'u da su arafa-rafu duk ƙarya ne wallahi. Da suna jaba'u su waye a ce wai ako wai wani wali ne wai ɗaya yana kan zuciyar mala'ika kaza, ɗaya yana kan zuciyar mala'ika kaza, wasu suke sarrafa duniya. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. To shine malam yake cewa as-sufiya talja'u ila ghairi llahi inda al-masa'ib. Wasu daga cikin ƴan uwan masufaye sukan laɓe zuwa ga wani Allah lokacin da musibu suka sauka. Allah ya ƙara wa Shehu Dahiru Bauchi lafiya, duk abin da ke damunsa Allah ya yi masa. Amma ya yi ta ƙoƙarin buga misalai akan wannan abin sai ya ba shi kariya. Sanda ake ta ƙoƙarin cewa idan kana musulmi musiba ta shafe ka ka ce inna lillahi, tunda alladhina idza asabatuhum musibatun, idza kayan aiki ne na sharaɗi, musibatun na kira ne a siyaki na sharaɗi. Da haka an nakira idan ta zo a siyaki na sharaɗi ta ummu musiba duk girmanta da ƙanƙancinta in ta zo abin da ake so kana musulmi shine ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai shehi ya ta buga misali wajen wannan abin dole sai ya kare shi, cewa wai in an ce ai inna lillahi, to me yasa idan kana musulmi idan 'yan sanda suka zo gidanka barayi baka kiran, baka inna lillahi kake kiran 'yan sanda? Wai wannan shine kiyasi na ya halatta shi ma wali ko da musiba ta zo a kira shi. Wanda a baya mun sa irin wannan, gashi nan kaga mutum ya je kabari yana barhama ya gama kuma ya roƙe shi ya ce dan Allah ya zo da buƙata kaza yi masa, yi masa. Kowa ya san ƙasan nan banda karantawar sunna, billahi lazi la mutum ko tuntuɓe yayi bai kiran sunan Allah sai dai Shehu Ahmad Tijjani ko Sidi Abdulkadir Jilani. Haka ake a nan ƙasar. Kaga mota za ta kife ko kafaran Makka Allah cewa fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, ko mama Allah suke tsarkake shi. Amma mu nan an yi lokacin da idan musifa za ta faɗi, mota za ta faɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai a kira sunan shi Ahmad Tijjani da shi Abdul Qadir Jilani. Yasa kala rawi ya ce nan na ce ma wani danga kiran sunan Allah ya ki yadda ranar nan mota ta kwato ya kira ya Shehu Ahmad Tijjani shiru, ya jiya ya ji shiru, ya ce da ya ga mota ta yo kansa daga sai gashi ya koma wayo Allah. Ya ce kafiri ba na ce ka kira Allah ma ka ki. Wannan shine abin da ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki me yake faɗa mana a cikin suratu Yunus?
A wancan lokacin kafirai cewa wa iza azaqana an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, min ba'd darra'a massatuhum, bayan wani tsanani da bala'i da cuta da talauci da rashin zaman lafiya da ya shafe su, idza lahum makarun fi ayatina, sai kaga sun dawo suna kulla makirci akan addini da masu addini. Allah sai ya ce qulillahu asra'u makara. To a faɗa musu Allah ya fi kowa gaugawa wajen ɗaukar mataki lokacin da aka shirya dabara don kuɓutar da masu addinin shi. Kuma bayan wannan ku ƙulla dabara da makirci sai kun yi maganin wane mai karantar da addini, Allah ya tsallakar da shi. In kuma kuna ganin kun kashe shi ba ku yi nasara ba, don kashe mutum akan abin da yake yi bai sauka daga manufarsa ba, shi ya yi nasara. Sannan Allah ya ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, muna da manzanni mala'iku da makasa suna rubuta duk abin da kuke yi na makirci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. To shine sai ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil barri wal bahri, Allah shi yake tafiyar da ku a tudu da teku. In kaga kana tafiya a doron ƙasa, billahi lazi Allah ne ya baka ikon ka tafi, in ba haka ba yanzu sai kawo abin da sai ka tsaya. Haka in ka shiga jirgin ruwa kaga yana tafiya, to Allah ne ya ba jirgin ikon ya tafiya. Yanzu jirgin ruwan da in ka je teku ya yi girman tudun wala, sai ka je ka ɗauki wannan kamar fawa ban ɗin, idan ka saka a ruwan ya nutse, amma jirgin ya ɗaya. Waye ya ƙi riƙe wannan ya riƙe wancan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala, aikinsa ne kai wannan. Allah ya ce masu hatta idza kuntum fil fulki, sai kun kasance a cikin jirgi, wa jaraina bihim birihin tayyiba, tana tafiya ana shakan iska mai daɗi, ana nan fa wa farihu biha, mutane suna takama, ja'at harihun asifun, sai wata iska mai mugun ƙarfi ta zo, waja'ahumul mawju min kulli makanin, igiyar ruwa ta zagaye jirgin ta ko'ina, wa bannu annahum uhita bihim, lokacin mutane fa za su tabbatar cewa fa bala'i ya zo. To lokacin da ka ga wani in an tashi ma salatin bai karasa ba, har haɗawa yake yana inna lillahi bai karasa ba, zai ɗauko la haula wala quwwata bai karasa ma. To a lokacin Allah sai ya ce da'aw Allah mukhlisina lahu din. Kafiran wancan lokacin fa komawa suke suna kiran Allah suna tsarkake shi, amma suna cewa la in anjetana, Allah in ka tseratar da mu min hadhihi, daga cikin wannan ukubar da muke ciki, da nakunan na mina shakiri, za mu kasance cikin masu gode maka. Da ya gama Allah sai ce falamma anjahum, lokacin da muka tseratar da su. Ɗabi'a ɗan adam kenan. Eh, yanzu ba Najeriya ana cikin bala'i ba, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirina. To falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqqi, ana tsallakar da mutane sai ga sun ci gaba da zalunci daga inda suka tsaya. Shi yasa Allah ya ce ai kira a ce ya ayyuhan nasu inna ma bagayukum ala anfusikum, duk wanda ya zalunci tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane, to uqubar zaluncin za ta kare kansa ne, saboda mata'un, wato mata'ul hayatid duniya, wannan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Summa ilaina marji'ukum fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Da haka daga nan ne ma Allah ya zo ya buga misali akan ka fahimci ma wace ce duniyar. Duk abin da zai sa ku saba da wani akan takakkai, sai ya ce inna ma masalul hayatid duniya, misalin wannan rayuwar da kake ganin ta na duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne kawai Allah ya saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakuɗa da tsirin ƙasa, mimma ya akulin nasu wal an'am. Idan ƙasa ta fitar da tsiri, akwai wanda mutane suke ci, akwai wanda dabbobi suke ci. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai idan ƙasa ta riƙe kwalliyarta, wa zayyana taqawatu, wa bannu ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanen da ke rayuwa a doron ƙasar su ɗauka suna da iko a kanta. Ataha amruna laylan aw naharan, umarninmu yana zuwa mata dare da wuni. A cikin nan ne malamai suka ce akwai tashbihi wanda suke ce masa ainihin wato at-tamthili, ta yadda za a ɗauko abubuwa da yawa ana ƙoƙarin kamanta su da abubuwa da yawa. Saboda haka akwai ruwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza da ake ta ƙoƙarin kamanta shi da kaza da kaza. Allah sai ya ce faja'alnaha hasidan, Sai mu sanya ta girbabbiya ka allam tagna bil amsi, kaman bata taba amfanar da komai jiya ba. Shi yasa sanda duniya take karewa lokacin kuma take ƙara kyau, tana zuwa ƙarshe ana ƙara mata gine-gine, ana ƙara shirin zama a cikinta. Ana nan yadda ka san idan mai gona yi amfanin gona lokaci ya girbe, yanzu muna rani ne ko damuna? Rani. To yanzu ka je wata gonar ka gani an girbe amfanin gonan, an kwashe hakkaran. In wata gona an ce maka an noma da damunan nan an yi abinci, zaka ce baka yadda ba. To wannan duniya akwai lokacin da Allah zai mata haka. Shi yasa ya ce faj'alnaha hasidan ka allam tagna bil amsi. Sai ce kazalika nufassilu ayati, haka muke bayanin ayoyin mu daki daki inji Allah, amma li qaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Da ya gama sai ya ce wallahu yad'u ila daris salam, shi kuma Allah yana kiran mutane ne zuwa ga gidan aminci, amma wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shi yana shiryar da wanda ya ga dama ne zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Da haka ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu ku fahimta, ba mu da wata alaƙa da wani dalili na yin karatun nan, illa kawai wasu na ƙoƙarin ya zamanto kuna da alaƙa da Allah indirect, mu kuma mu zama muna so ku zama kuna da alaƙa da Allah direct. Da haka duk abin da yake Allah ne kaɗai yake da iko, to ku neme shi a hannun Allah, kar ku sa wani a tsakiya. Duk wanda za a dogara da shi za ku ga da ufa talib wal matlub ne. Ku faɗa min shehin da bai mutu ba, ku faɗa min shehin da ba haihuwarsa aka yi ba. Wallahu ta'ala, Allah yana cewa wa in yamsaska Allahu bi durri, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wata cuta za ta shafe ka, fala kashifa lahu illa hu, ba wanda zai iya yaye maka in ba shi din subhanahu wa ta'ala ba. Ko akwai? Babu. Wannan Allah da annabi yake magana cewa in yamsaska Allahu, dan ka yamsas shine fi'lan wannan kafin din damirin ne na mukhatab, abokin magana. Fala kashifa lahu, sai ka walan nafiya lil jinsi, ba wanda zai iya kafewa sai ka yaye maka, sai ka istisna'i, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala din. Amma wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato su wani alheri ya same ka, to shi kuma Allah madaukakin sarki yana da iko akan komai. Sannan wa ya haki Allah ya hikaito anil mushriki na dangane da mushrikai. Me ya hikaito? Fil jahiliyyati, a jahiliya, hina tanzilu bihim al masa'ib, lokacin da musiba take sauka gare su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa masu ya ce wa ma bikum min ni'matin, duk abin da kuka ya same ku na ni'ima, fa min Allah, to daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ne. Da haka malamai suka ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ilayhi ya'udu al-fadlu, ga Allah falala yake koma, fi ma antum fihi min an-ni'ami war rizqi wal afiya wan nasr wal isan. Duk abin da kuka gani na ni'ima da arziki da lafiya da taimako daga gurin Allah da kuma ainihin wato kyautatawa, duka shine fama bikum min ni'matin fa min Allah, daga wajen Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru, sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cuta ya shafe ku, fa ilaihi taj'arun. Wa hina ma yamassukum ad-durru was-saqmu, lokacin da cuta da bala'i da rashin lafiya zai same ku, wa yahillu bikum al-bala'u, bala'i ya sauka gare ku, shine talja'una ilaihi, sai kaga mutane kuma sun koma zuwa ga Allah. Tadijjuna bil istighasati wat tadarru, shine summa idza massakum ad-durru, sannan idan cuta kuma ta shafe ku, fa ilaihi taj'arun, to kuma wajen Allah ya kamata ku koma, ku kankan da kai, ku nemi agaji cewa Allah ya yaye muku. Yadda kuka san cewa ni'imar daga gurinsa ne, to in kuma cuta ta sauka, a koma a nemi yayewar cutar daga gurinsa. Shi yasa halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, duk wanda za a yi riko da shi mu ɗauka cewa sababi ne, amma daga ƙarshe wanda zai yi yayu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Tun farko na cikin kurakuran da aka yi, abinda Allah ne zai yi a ɗauka cewa wani zai iya yi. Daga zaran ku Allah ya ba ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah ba, thumma idza massakum ad-durr, sannan idan cuta ta shafe ku, fa ilayhi taj'arun, to wajen Allah shine tadijjuna, kuke ainihin wato yin saututtuka, Shine wa tarfa'una aswatakum bid-du'a ilayhi mustaghisina bihi. Za ku zo kuna daga sauti kuna neman agajin Allah. Mulhina fir raja, za ku naci wajen ƙaunar abin da ke gurin Allah. La tad'una ghayrahu wa la talja'una ila siwahu, ba za ku laɓe zuwa ga wani Allah ba, sannan ba za ku roƙi kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma ka san ɗan adam yadda ɗabi'ar take. Mai Allah ya ce? Thumma idza kashafa durra ankum, sannan Allah idan ya riga kuma ya yi muku cutar, me yake faruwa? Idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, wani ɓangare a cikin ku sai su koma sai su ci gaba da yin shirka da Allah. To za ku ga cewa da ya faɗi wannan ne sai ya ce liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fa sawfa ta'lamu. Dan su kafircewa Allah akan abin da ya ba su na ni'ima. Allah ya ce ku ji daɗi, ku jira, za kuma ku sani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da wasu daga ciki suke, kuma wannan a fili yake, kowa ya san suna yin wannan. A gani ana ƙoƙarin nan da muka yi rikici a nan masallacin, ka tana rikicin farko ran da aka zo za a buɗe masallacin nan, ai an tashi ƙura sosai.
Daga Zaria, daga Kano, Katsina, Niger,
A shekara wajen 5 aka ana buga rigima akan masallacin nan,
ana zuwa kotu.
ana zuwa kotu shekara wajen 5. Ranar farko da aka zo za a buɗe masallacin nan, in kaga gangamin da aka yi,
Daga gari gari suka yi ta zuwa.
kwaɗan masallacin ma sai da aka zo aka sa hotunan wani a jiki. Wani ya zo ya dudduba ya ce kaga matsalar mutanen nan, mu muna ƙoƙarin mu nuna mutane Allah, su kuma suna sai sun nuna mana wani tsoho. To shine matsala. Ana ƙoƙarin kullum a alakanta mutane da Allah, ko kuna ƙoƙarin sai kun alakanta mutane da wasu. Da haka insha Allah za mu tsaya nan, ana nuna lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da muke magana muna ainihin wato a 22 ne ko da uku ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin babban malami Malam Habib Ahmad Jibrin. A wannan ita ce halka ta 12 cikin wannan littafi. To malam yana faɗa yana cewa ba'adu sufiya ta ataqidu wahdatul wujudi. Wasu daga cikin sufaye suna ƙudurce cewa ana zama Allah, komai Allah ne. Kuma wannan tabbas kowa ya san ana samun haka waƙi, sai dai kawai in an samu ka ce yan haƙiƙa ne. To sufaye ne ko ba sufaye ba ne, yanzu wannan ya rage naku. Ana ƙudirce wahadatul wujudi. Falaisa indahum khaliqun wa makhluqun, su a gurin su babu wani bambanci tsakanin alkhaliqu da wanda aka halitta da wanda ya halittar. Fal kullu khaliqun wal kullu ilahun. Duk duniya ga baki ɗayanta Allah ne mai halitta, duk duniyar ga baki ɗaya Allah ne. Wa aglabuhum, mafi yawancin su, ya ataqiduna, suna ƙudirce bi hululi zatillahi ta'ala fi makhluqatihi, da saukar zatin Allah cikin halittunsa. Wa annahu laysa ala arshihi, cewa Allah ba a saman al'arshi yake ba. Dama mun faɗa muku yanzu mun ce aqida uku ce a duniya. Aqidar Allah yana ko ina, aqidar Allah bai ko ina, aqidar Allah yana sama. Mafi yawanci fa ba su san cewa ba aqidar asha'ira su ba su yadda Allah yana ko ina ba. Su aqidar asha'ira, aqidar su duk ba ash'ari to zaka ga aqidarsa shine Allah ba a ko ina yake ba, don su gudun kada a ce Allah yana wani guri a yi masa makani. Da haka in ka ce yana ko ina din, su suna ganin ko ina ma din har yanzu makani ne, waje ne. To shi yasa zaka ga duk wanda yake da aqida ta ash'ariyancin ba za ka same shi da wannan aqidar ba. Sai kuma aqidar Allah yana ko ina, ita ce wanda zaka ga wasu gasu sufaye ne amma kuma suna da wannan aqidar. Duk mutumin da yake bibiyar karatuttukan Malam Ɗahir Bauchi ya san cewa ya sha ba da kariya Ga ayoyin wa huwa ma'akum aina ma kuntum, cewa lalle Allah yana ko ina ne. Wannan ita ce aqidar da yake bayyana. To wannan aqidar cewa Allah yana ko ina, daga nan ne fa ake gina wa ɗalibai cewa ana zama Allah. Domin dama wanda ya ce maka Allah bai ko ina, kaga ya zo ya ce maka ana zama Allah bata ma taso ba, ko ana ganin Allah bata ma taso ba. Wannan ita ce wato abin da suke dogara da shi. Suna dogara da ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin suratul Hadidi, ɗaya a cikin ainihin wato suratul Mujadala. Yana cikin ayoyin da suke ainihin wato kafa hujja da su, kuma suke dogara da su a matsayin manya-manyan dalilansu na addini, wa'annan ainihin wato ayoyin. Aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kuma kafin ya faɗi wannan ayar sai da ya faɗi wasu abubuwa kamar haka, wanda yana cikin abin da suke wani lokaci murɗe ayoyin da kuma ba su ma'anar da ba haka ya kamata a ce an ba su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu daga ainihin wato ɓata. Aya ta farko ita ce wacce Allah Maɗaukakin sarki sai da ya faɗi halittar sama da ƙasa, sannan ya faɗi wannan abu. Ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda ya halitta sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Thumma stawa alal arshi, sannan idaidaita akan al'arshi. Daga saman al'arshin ne wanda daga cikin sa ya ce kenan tunda al'arshi yana da masu ɗaukarsa. Wai yanzu Allah haka aka mayar da shi a da girgire kamar taron tallan alewa. Idan wannan mala'ikan ya tare nan ya riƙe nan, suna riƙe da al'arshi mai alewa ba. Ba ka yake ɗauko tiran alewa ba. Wai an maina Allah sai ka ce wanda yake kan tiran alewa. Malam ɗan bida akwai izgili malam. Da haka ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. To daga nan ne sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Da haka wa huwa ma'akum aina ma kuntum ɗin nan wace ma'iyya ce? Shine duk abin da mutane suke yi na Allah yana sane da iliminsa. Domin ƙarshen ayar shine wallahu bima ta'maluna basir, duk abin da kuke Allah yana kallo. To tunda yana kallo ku shi yasa ya ce wa huwa ma'akum, ba yana tare da ku da zatinsa subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. To wannan yana cikin ayar da suke dogara da ita. To sannan kuma da suratul Mujadala, wanda suratul Mujadala kafin Allah subhanahu wata'ala ya wannan magana sai da ya ce alam tara, kai mai sauraron karatu baka gani ba, annallaha ya alamu, ya buɗe ayar da ya alamu, Allah ya san mafi samawati wa mafi ardi, abin da ke sama da ƙasa. Sai ya ce ma yakunu min najwa thalathatin, ba yadda za a samu mutum uku sun haɗu suna mitin illa huwa rabi'uhum, fati Allah ne na hudun su bi ilmihi, ya san me za su tattauna a gurin. Wala khamsatun, ba za su kai su biyar ba, illa huwa sadisuhum, fati Allah ne na shida bi ilmihi. Wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi. Me dalili? Sai ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. So duk abin da suka yi na aiki Allah sai ya ba su labari gobe alkiyama. Sai ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Sai ya fara ayar da ya alamu, ya rufe ayar da inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah duk wani abu da mutane suke yi ya sani. Da haka a ƙarƙashin wannan ne kasancewa ya san abin da ake ya ja hankalin mutane. Ya ce ya alamtar ilal ladina nuhu anin najwa, baka ga mutanen da aka hana su ba, aka ce ku daina zuwa mitin ɗin da yake akwai saɓan Allah. Thumma ya'uduna limanuhu anhu, sannan sai su koma kan irin mitin ɗin da aka ce su daina zuwa, sai suka ci gaba da zuwa. Wa yatanajawna, za su je mitin ɗin da yake sun san bil ismi akwai zunubi, wal isyani akwai, bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, akwai zunubi, akwai wuce gona da iri, akwai sabawa manzon Allah. Wa idza ja'uka, in sun zo wajen annabi, hayyauka, sai su gaida kai, bima lam yuhayyika bihi Allah, da irin abin da Allah bai gaida kai ba. Sanda suke wannan gaisuwar, su zo su ce wa annabi salamu alaikum, ba kowa ke kiyaye abin da suke faɗa ba, amma Allah shi ya san me suke faɗa.
Shi yasa ya ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna, suna faɗa kaga fi anfusihim, saboda Allah ya sani, laula yu'adhibuna Allah bima naqul, dan mai Allah bai azabtar da mu makan abin da muke faɗa. Sai Allah ce hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bisal masir. Sai ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza tanajaitu, daga yau duk wani mitin da zaka ji to fala tatanajo bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul. Kakka je mitin din da ka san akwai me saban Allah, akwai wuce gona da iri, akwai sabawa manzon Allah. Wa tanajaw bil birri wat taqwa, ku je mitin din da kuka san ya ƙunshi da'a ga Allah da taqwa. Saboda me? Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah da za a tayar da ku zuwa gare shi. To tun da dama ya ce maka ya alamu, yana faɗa maka cewa ya fa sani fa duk abin da za a yi ya sani. Shi yasa da ya ce innaman najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idnillahi wa 'ala allahi falyatawakkalul mu'minuna. Aya a wannan shafin cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yasfahu Allahu lakum wa idza qila inshizu fanshizu yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat. Sai ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Duk abin da kuka yi na aiki Allah kwararre ne, yana sane da shi, kuma sai ya ba da ainihin wato labarin. To shine malam yake faɗa. Kaga wa annahu laysa ala arshi, su aqidar su sun ce Allah bai kan al'arshi. Yanzu ga wannan littafin Alguniya li talibi tariqil haq. To idan ana maganan sufanci ne, sufaye na gaskiya, bari mu ji Shehu Abdulkadir Jilani a littafinsa wannan da ke hannuna, kafin ma in zo mu kawo ayoyi kamar yadda malam ya ce wallahu ta'ala ya ƙulu, bayan shi ko Allah yana faɗa yana cewa ar-rahmanu alal arshi stawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita a saman al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. To bari mu zo mu ji me yake faɗa dangane da abin da ya shafi shin aƙidar shi Abdulkadir Jilani Allah yana ko ina ne ko bai ko ina ne, ko irin aƙidar mu da muke bauta ma Allah da ita ita ce aƙidarsa. Shi yasa duk wanda ya ga matsalar za ta bashi wahala ba zai iya kare ta ba. Daga ƙarshe sai ya ce maka ai wannan matsalar shi Abdulkadir Jilani wai dassi aka yi masa, cusa wannan aka yi a littafinsa, kuma ba zai kawo maka shi da dalili ba waye ya faɗa haka. Wannan shine abin da wasu ke faɗa a cikinsu. Gashi a shafi na 97, duk wanda yake da alguniya irin wannan bugu, idan ya koma shafi na 97 li ɗalibi tariqil haq, zaka ga ya kawo a babu ma'arifati sani'i azza wa jalla, babin da ke maganan sanin Allah ne, a nan ya kawo shi. To shine har ya zo inda yake magana yake cewa wa huwa ba'inun min khalqihi, Allah ya yi nisa da halittunsa, amma wala ya khulu min ilmihi makanun, babu wani guri da ake yin wani abu wanda Allah bai san me ake a gurin ba. Yace wala ya juzu, in ji Shaw Abdulkadir Jilani, bai halatta ba wasfuhu a siffanta Allah bi annahu fi kulli makanin, a ce Allah yana ko ina. Yace bal yuqalu, abin da za a faɗa, innahu fis sama'i alal arshi, Allah yana saman al'arshi. Yace kama qala jalla sana'uhu ar-rahmanu alal arshi istawa thumma istawa alal arshi ar-rahman, wa qala ta'ala ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'uhu. Sai ya ce wan nabiyyu hakama bi islamil ama, annabi ya yi hukunci da musuluntar mace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita tambaye ta, ya ce mata aina Allah, aina Allah yake, fa asharat ila sama'i, ta ce yana sama. Wa qala an-nabi fi hadith Abi Huraira lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba kitaban ala nafsihi wa huwa innahu fawqa al-arshi anna rahmati taglubu ghadabi. Wa fi lafzin akhar lamma qada Allahu subhanahu wa ta'ala al-khalqa kataba fi kitabin fa huwa indahu fawqa al-arshi anna rahmati sabaqat ghadabi. Duka waɗannan hadisai ne yake kawowa cewa Allah subhanahu wa ta'ala don tabbatar da cewa yana saman al'arshi. Sai ya ce wa yambagi, ya kamata ne Itlaqu sifati listiwa, a saki kalman Allah ya daidaita, min gairi ta'awilin, ba tare da an karkatar da fassara ba. Wa annahu istawa zat, kuma Allah ya daidaita ne daidaita na zati alal arshi, la ma'anar qu'ud wal mumasa, ba ma'anan ya zauna ba, kama qalat al mujassima wal karramiya. Dan samu wanda suka ce zama yi, a lafazin da shari'a ta faɗa shi zaka faɗa, shine zaman lafiya. Wala alal ma'anar ulu war rif'a, ba ma'anan Allah ya ɗaukaka akan al'arshi ba, kama qalat al ash'ariyya, kama yadda ash'ariyya suka ce. Wala ma'anar al-isti'la'i wal galaba, ba da ma'anan yarin ja'a al'arshi ma, kama qalat al mu'tazila, kama yadda mu'tazila suka faɗa. Yace li anna shar'a lam yarid bi zalika, domin duk waɗannan alfaz din shari'a bata zo da su ba. Sai ce wala nuqila an ahadin min as-sahaba, ba a nakalto daga wani daga cikin sahabbai ba ko tabi'ai, min as-salaf as-salih, min ashabil hadisi, daga cikin malaman hadisi. Bal al-manqulu alaihim ko anhum hamluhu ala al-itlaq, abin da aka ciranto daga magabata, ɗaukan lafazin nan a sake shi yadda Allah ya sake shi a bashi haka. Sai ya ce wa qad ruya an Ummi Salma zaujin Nabi fi qawlihi ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, qalat, take cewa al-kayfu ghairu ma'qul. Idan an ce Allah ya daidaita, wannan abu ne da hankali ba zai iya kiyaye kaifiyar ya. Abdul Qadir Jilani yana girmama Bukhari da Muslim fi sahihi, wa kadhalika fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yau Anas dan Malikun nan da Shaykh Abdul Qadir Jilani ke ce mai radiyallahu anhu, ga wani matsiyaci yana jingina kanshi zuwa gare shi, wai yana cewa kuma wai Qadiriyya yake bi da wani sunan, kuma yana cewa Anas la'anatullahi alaihi. Wa qala Ahmad bin Hanbal qabla mautihi bi qaribin. Al-Imam Ahmad ya faɗa tun da Shaykh Abdul Qadir Jilani mazhabar al-Imam Ahmad yake bi, ya ce akhbaris sifa, duk hadisan da suka zo akan sifa, tumarru kama ja'at, ana gudanar da ita ne kamar yadda ta zo, bila tashbihin wala ta'til, ba tare da kamanta Allah ba ko kore ma Allah abin da ya tabbatarwa da kansa. Wa qala aidan fi riwayati ba'dihim, ya ce lastu bi sahibi kalami wala ara al-kalama fi shay'in min hada illa ma kana fi kitabillahi azza wa jalla. Yace ni ba sahibu kalam ba ne, a zo ana ta law kana kaza la kana kaza, walau kana kaza la budda an yakuna kaza. Yace a'a, sai abin da ya tabbata cikin littafin Allah, aw hadith anin nabi sallallahu alaihi wasallam, aw an ashabihi radiyallahu anhum, aw an tabi'ina. Fa amma ghairu dhalik, amma abin da ba Qur'ani ba, ba sunnar annabi ba, ba daga magabata yake ba, inda shi Abdul Qadir Jilani ki kawo magana Imam Ahmad, fa innal kalama fihi ghairu Mahmud, magana a ciki ba magana bace da ake yabo. Fala yuqalu fi sifatir rabbi azza wa jalla kayfa wa lima, wala naqulu dhaka illa shak, ko wala yaqulu dhaka illa shak. Duk sanda kaga abin da Allah ya tabbatarwa da kansa na sifa, an zo ana tambaya to ya akai haka, ya kaza yake, to ba wanda zai wannan sai mutumin da ya fara shakka a addini. Ya kawo maganganun al-Imam Ahmad yake cewa fi riwayati annu fi mawdi'in akhar, nahnu nu'minu bi anna Allah azza wa jalla ala al-arshi, mu muna imani Allah yana kan al'arshi, kaifa sha'a wa kama sha'a, bila had wala sifa, ya bulughuha wasifun, ba tare da iyakance ya zatin yake ba, ballantana Allah, sannan ba tare da kaiwar makura na masu siffantawa, aw ya hudduhu wato had. Ya kawo, ya ci gaba da kawowa har ya zo inda yake cewa, wato ya kawo maganan Ka'bul Ahbar cewa wa kaunuhu azza wa jalla alal arshi mazkuran fi kulli kitabin unzil ala kulli nabiyyin ursil. Kasancewar fa Allah yana samun al'arshi, duk wani littafi da Allah ya saukar wa Allah, da Allah ya saukar wa annabawa, haka abin yake, bila kai. Wa li anna Allah ta'ala fi ma lam yazal mawsufun bil ulu wal qadr wal istila. Da wanda suka ce istawa ya rinja al'arshi, ai dama Allah wannan sifarsa ce, kowane irin abu ya rinje shi, ya rinjaye shi, wal galaba ala jami'i khalqihi min al arshi wa ghairihi. Fala yuhmalu listiwa ala dhalika, ba za a ɗauki kalmin istiwa a bata wannan ma'anar ba. Sai ya ce falistiwa min sifati zati ba'da ma akhbarana bihi wa nassa alaihi. Wannan sifa ce ta zatin Allah bayan Allah ya ba mu labari kuma ya tabbatar da shi. Wa akkadahu, kuma i ƙarfafa shi, fi sab'i ayatin min kitabihi, a ayoyi guda bakwai A cikin Alƙur'ani wal sunnatul ma'asura bihi, da kuma sunnar da aka ruwaito daga Annabi. Yace wa huwa sifatul lazima lahu, wannan sifa ce da ta lizimci Allah, wala iqabihi, wacce ta dace da shi. Sai Abdul Qadir ya ce kal yadi wal wajhi wal aini was sam'i wal basar wal hayati wal qudra, wa kaunuhu khaliqan wa raziqan wa muhiyyan wa mumitan mawsufun biha, wala nukhriju min al kitabi was sunnah. Haka ya faɗa, kaman sifa ta hannu da fuska da ido da ji da gani da rayuwa da iko, da kasancewarsa shi yake azartawa, ya kashe, ya raya, yana ji, yana gani. Ya ce ba ma fita daga Alƙur'ani da sunna. Na ƙar'ul aya wal khabar, za mu karanta ayo da hadisan Annabi, wa nu'minu bima fihima, mai imani da abin da ke ciki, wa nakilul kaifiyya fi sifati ila Allah azza wa jalla, mu wakilta kaifiyar ya take, wannan ya shafi Allah ne. Kama qala Sufyan bin Uyayna rahimahullahu, kama wasafa Allah ta'ala nafsahu fi kitabihi, yadda Allah ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani, to haka nan za mu bar Allah ɗin, saboda duk duniya a sama da ƙasa, a dukkan halittun da Allah ya, babu wanda ya kai Allah sanin kansa ɗin, saboda shi ya faɗa ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi, shi Allah mai rahama ka tambaye shi labarin kansa ya yake, ka tambaye shi labarin kansa ya yake, ko kuwa ka tambaye shi. Sannan a cikin mutanen duniya kaf babu wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. To duk abin da ya shafi Allah, ko Allah shi ya faɗa wa kansa, ko annabi ya faɗa wa Allah a madadin Allah ɗin, duk wata hanya da za a bi wajen sanin Allah, in ba Allah ba ne ya faɗa ko annabin ne ya faɗa, to an kama hanyar da ba ɓilla ba ce. To wannan maganar da ya faɗa, ya ce istawa ar-rahmanu alal arshi istawa, kuma malam ya ce Allah ya kawo su wajeje guda bakwai. Waje na farko akwai Suratul Araf, ita ce haya ta 54. Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi subhanahu wa ta'ala. Sannan waje na biyu akwai a Suratu Yunus, ita ce aya ta 3, ita ma inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Sannan akwai waje ainihin wato na huɗu ko na uku a cikin Suratul Ra'adi, shi ma Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Sannan sai wannan wacce malam ya kawo, ita ce ta huɗu, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Sannan akwai a cikin Suratul Furqan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. Sai da ya gama wannan ne ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, shi Allah mai rahama ka tambaye shi labarin kansa. Sannan sai a cikin Suratul Sajada shi ma Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. Sannan sai cikin Suratul Hadid ɗazu da muka kawo ɗazu cewa shi ma ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. To kalman istawa ala idan ta zo a lugar Larabci, akwai istawa da yake zuwa a Ƙur'ani babu ila a gabansa, babu ila. Wannan yana zuwa ne da ma'anan kamula, abu ya cika. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Musa walamma balaga ashuddahu wastawa atinahu hukman wa ilma. Sannan kalman istawa idan ya zo da ila, to yana nufin shine alqasdu wal ulu, kaman can yadda ya faɗa sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wal ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iina. Amma kalman istawa ala idan ta zo a yare na Larabci, ka zagaye Ƙur'ani kaf, ba yadda za a yi kalman istawa ala ya zo sannan ya ɗauki wata ma'ana wacce ba wannan ba. In ka tafi cikin Suratu wato Hudu, haka za ka gani lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa ƙila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa gidal ma, sai Allah ya ce wa qudiyal amru wastawat Alal judi. Ba yadda za a yi kalman istawa a nan wajen ta ɗauki ma'ana ka ce a'a, jirgin Annabi Nuhu ba daidaita ta yi ba. Duk duniya ba mahalukin da ya isa ya fassara ta da istawa sai dai ma'anan jirgin ta daidaita akan wani guri. Sanda Annabi Nuhu ya shiga cikin jirgin da shi da mutanensa, Allah ce masa ya fa'iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kaga fa'iza stawaita, idan ka daidaita, anta kai ɗin nan da wanda ke tare da kai a cikin jirgi, to ka ce faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kalman istawa a nan wajen ba za ta taɓa ɗaukan wata ma'ana ba sai istawa da ma'anan ya daidaita akan wani abu, shi zai ɗauka. To haka da Allah ya zo maganan abin da ya shafa hawa dabbobi, ya ce wallahu khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, sai ce litastawu ala zuhuri. Ka taba ganin mutum ba shi yasa in za ka tafiya ba sai ka hau mota ka yi balance ka daidaita sannan kake karanta wannan addu'a? Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanalladhi sakharna hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ba yadda za a yi kalman istawa a nan ta ɗauki wani abu in ba daidaita ba. To haka nan kalman Muhammadun Rasulullah, idan ka je can da ya ce zalika matsaluhum fit tawrat wa matsaluhum fil injili kazar in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaglada fastawa, sai ya ce alame ala suqihi. Da haka istawa ala, ita shukar idan ta daidaita akan maƙyangyamarta, babu yadda za a yi a fassara kalman a nan wajen. To in ka sake koma ma wa'annan ayoyin guda bakwai, za ka ga da Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin istiwa'i da wata ma'anan ba da ma'anan ya daidaita ma, daidaitan da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala, da ya dinga kawo shi da usulubi daban-daban. Amma yayin da wa'ancan ayoyin ba za su ɗauki istawa da ala da wata ma'ana wacce ba ta daidaita ma, to ba yadda za a yi ya zamanto kuma a ɗauki waɗannan ayoyin guda bakwai da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ya daidaita, sannan wani ya zo ya karkatar da ma'anar ya ba ta wata ma'ana wacce ba wannan ma'anar ba. Shi yasa su tun da Larabawa ne, shi yasa suke cewa alistiwa'u ma'lum. Idan aka kawo kalman istawa da ala, duk Balarabi ya gane abin da kake ne, shine daidaita akan wani abu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya daidaita a saman al'arshin shi daidaitan da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Sannan wannan tawagar fa ta maganan cewa Allah yana ko'ina, ba za ka taɓa samun wani mutumin kirki ba cikin ɗaliban Annabi Muhammad, a cikin ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu da yake wannan aƙidar. Wannan aƙidar daga baya ne ta zo. To gara ma aƙidar cewa Allah bai ko'ina ɗin. To amma aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wannan aƙidar ba a taɓa samunta ba. Shi yasa littafin Risala yana cikin littattafan da suka girma mafi yawancin littattafan da ake yin addini da su a nan ƙasar. Amma ka je ka bincika ka gani, mai Risala menene aƙidarsa? Shin aƙidar mai Risala Allah yana ko ina ne, ko Allah bai ko ina, ko cewa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi amma huwa fi kulli makanin bi ilmihi? Aƙidarsa shine Allah ya daidaita a saman al'arshinsa da zatinsa, amma ko ina duk wani abu da ake yi Allah ya sani. Wannan kuma ita ce aƙidar mu. Saboda haka in kuna so yara su daina cewa komai Allah ne, to ku rushe wannan aƙidar ta cewa Allah yana ko ina. In ba rushe wannan aƙidar ta cewa Allah yana ko ina aka yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a isa a daina gina ma yaran nan ba cewa komai kuma Allah ne. Wannan ita ce aƙidar da wayannan yara suke yaɗawa. Mun sha kunnawa a nan da aka ji ana wane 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 wane, sai ka je ana shi ma Allah ne. Bari mu dubo mu gani ko za mu samu mu ji masu cewa shi ma Allah ne. Ya gani wane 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 wane, sai ka ji ana shi ma Allah ne. Haka ake wane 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 wane, sai ka ji ana shi ma Allah ne. Haka ake. Kuma duk daga wannan aƙida cewa Allah yana ko ina kuka zo kuka gina ma yaran nan cewa kowa ma yana iya zama Allah.
Wahadatu.
Wahadatul wujudi, cewa kowa ma yana iya zama, kowa ma yana iya zama Allah.
Wannan shine abin da waɗannan mutanen suka ainihin wato yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana imaninmu. Gashi nan, bari mu ji.
Abubakar Cota. Yace shehun namu Gibrima. Yace shehun namu Gibrima. Yace Aliyu Harazimi. Yace Aliyu Harazimi. Yace shehun namu Abul Fati. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne, kuma ƙarshe nan ma Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Yace komai Allah ne,
kuma kowa Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
To, wannan ita ce aqidatul wahdatul wujud. Kuma su ma haka suke kiran kansu, nan sufaye ne su ma. Komai Allah ne. Kuma wallahi wannan aqidar ta samu ne daga cewa Allah yana ko ina. Saboda haka in kuna so, mu ba mai yadda ba cewa wannan aqida ce ta musulmin kirki cewa Allah yana ko ina. Dan inda ma cewa kuka bai ko ina, to da sauƙi ma. Dan in bai ko ina ba za a zo a gina aqidan wahdatul wujud ba. Amma ɗauko aƙidar cewa Allah yana ko'ina ita ce ta bayar da damar zuwa aka gina aƙidar cewa. To wannan shine abin da malam yake faɗa a matsayin aƙida ta biyar, cewa cikin sufaye akwai masu aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wahdatul wujudi. To da ka ɗauki aƙidar cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi, ka huta da wannan fitina. Yayin da ka yadda Allah yana saman al'arshi, wani matsiyaci ne zai zo ya kalle ka ya ce maka wai shi Allah ne? Eh, wace ka ga yaro wanda ka san sanda aka haife shi ba, wasu ya zo gaban ka yana ce maka wai Allah yaushe ka dawo ne, Allah barka da zuwa. Saboda an je an gina mai ko Allah ne. Ba wani ya taba zuwa je samu Dr. Abdullah Gadon Kaya ba, Allah ya kara masa lafiya, wai dan Allah a zo a yi wa'azi an gosu a taimaka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu yara na nan sama da mutum 150 ango, kowa ya zama Allah, kowa Allah ne. Wannan ita ce wahadatul wujudi. Bari mu sake sauraron su mu ji.
Shehun namu Aliyu Sise. Yace shehun namu Aliyu Sise. Ya Abubakar Cota. Yace shehun namu Gibrima. Yace shehun namu Gibrima. Yace Aliyu Harazimi. Yace Aliyu Harazimi. Yace shehun namu Abul Fati. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne, kuma ƙarshe nan ma Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Yace komai Allah ne,
kuma kowa Allah ne. Allah Allah.
To kaji wannan aƙidar cewa komai ɗin Allah ne kuma kowa ma Allah ne. Haka suna kafa hujja da huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To dama dukkan bata yanzu ba mamaki akwai wani ana ce masa dan anti. Naga an yi tasha shiri da shi a wani gidan rediyo. Wannan aƙidar ta wahdatul wujud da cewa komai Allah ne, kowa Allah ne, ya tabbatar da ainihin wato ita. Saboda haka a ba mamaki gobe wataƙila mu daddanna wasu muryoyin nasa a nan wurin kafin mu ci gaba. Aƙida ta shida za ku ga martabatul ihsan.
Sun ɗauka sun ba malamansu. Za ku ji abin da suke faɗa. Shari'a tana da ƙishiru, tana da allubbu, tana da lubbun lubbi. Da haka ita musulunci, shari'ar da annabi ya zo da ita, ita ce ƙishiru, ɗariƙa ita ce lubbi, haƙiƙa ita ce lubbin lubbi. Haka za ka ji suna faɗa, haka za ka ji suna ta faɗa irin waɗannan maganganun. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.